Allah ya sauke azumi ga musulmin da ya musulunta ya balaga amma babu hankali. Wannan su babu azumi, babu ramuwa, kuma babu kafara. Da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, da wanda yake mahaukaci, babu azumi a kansu, babu ramuwa, babu kafara. Musulmi namiji da musulma mace an ɗorawa mai azumi, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk mai imani musulmi mai la ilaha illallah, namiji ko mace, baligi, to an ɗora mishi, baligi aƙili, baligi mai hankali, to an ɗora mishi azumi. Amma da aka ɗora mishi azumi, Allah yana saukewa azumi ga musulmin da bai balaga ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya sauke azumi ga musulmin da ya musulunta ya balaga amma babu hankali. Wannan su babu azumi, babu ramuwa, kuma babu kafara. Da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, da wanda yake mahaukaci, babu azumi a kansu, babu ramuwa, babu kafara. Bayan haka Allah ya ɗorawa, ya sabkewa wanda ya zama babu lahiya. Babu lahiya, tunda ba lahiya a je a sha magani. Allah ya sauke mashi azumi. To saboda haka marasa lahiya suka kasu biyu. Akwai marashin lahiya wanda ciwon mai warkewa ne. Kenan in ko mai warkewa ne, ya tsaya ya sha magani, in ya warke ya rama azumi. In uku ya sha ya rama uku, in sama da haka ya sha, in 30 ɗin ma ya sha, saboda rashin lahiya mai warkewa da ta warke a rama. To akwai marashin lahiyar da ita ku batta warkewa. Rashin lahiyar da batta warkewa, lakwatar ya ce i wannan ciwon baya warkewa, kuma sai an sha magani kullum sau uku, a sha da sahe, a sha da rana, sannan a sha da dare, kuma batta warkewa. To wannan wanda rashin lahiya batta warkewa, shi kuma an sauke mishi azumi, kuma an sauke mishi ramuwa. An sauke mishi azumi, an sauke mishi ramuwa. Menene a kan shi? Fidiya. Ya riƙa ba da zakka zakka. In azumi 10 ya sha, zakka 10. An 20 ya sha, zakka 20. An 30 ya sha, zakka 30. Shi kenan sai ba da zakka, saboda ciwon shi ba mai warkiya ba ne, ya ci gaba da shan maganin shi, ya riƙa ba da fidiya. Ita ce ciyarwa, ita ce fidiyal, ita ce cidawa. Cidawa kuma zakka irin na Annabi alaihi salatu wassalamu, muddu muddu. Amma wasu malamai sun ce ba sai muddu ba, a ciyar da miskini ya ce ƙoshi kaɗai. Kenan ko yanzu anan an ce a ciyar da miskini ya ce ƙoshi, a nemi kilo 1 da wata dala 100 wadda za a yi ‘yan romuwa a cikila. In ku ana so a ji daɗi, in ana so a ji daɗi kuma sai a ƙara. To saboda haka ina magana akan waɗanda aka sauke musu azumi suke ba da ciyarwa. Na biyu, tsoho wanda tsufa ne ya hana shi ya yi azumin. In ya yi tsufa, in ya yi azumin sai an zo an tallaba da kyal, an tallaba duk ƙarfin shi ya ƙare. Tsufa, wasu ce tsufa shekara 80, wasu ce in ya bar 70 ma ya zama tsoho. In ya ga baya iyawa to ya ajiye azumi. To tsohon da baya iya yin azumi, An sabke mishi ramuwa, amma ba a sabke mishi ba ba da ciyarwa. Su ne Allah ya haɗa su, su biyun wannan, da mai ciwo da mai tsuha. Allah ya haɗa su a cikin Alƙur'ani, yake cewa alal lazina yudiqunahu fidiyatu da'ami masakin. Waɗanda ba sa iya yin azumi saboda ciwo ko saboda tsuha, menene a kansu? Fidiya, ciyarwa. Ciyarwa me za a yi? Da'ama, abinci a bai miskini. Kenan a bai miskini da abin da ka san ya iya kosar da miskini. Shinkafa ce, makaroni ce, doya ce za ka ciyar da miskini, a mata miya ya ji daɗi. Saboda ana so ka wuce ma abin da in miskinin ɗaya ne, kana iyawa ka azumin naka ɗaya ka ciyar da miskini 10. Saboda Allah ya ce faman taɗawwa'a aw alal ladzina yuquna fi fidyatu masakin faman taɗawwa'a khairan fa huwa. In ka ƙara akan miskinin ɗaya ma, ka bai miskini 10, ta ɗau'i ka yi, to fa huwa khairun lahu. Saboda haka sai malamai na fiqhu suka daidaita. To in ya zama kai mai ƙaramin ƙarfi ne, ka ba da da'amin masakin kin. In ko ƙarhinka kai mai ƙarfi ne fa, ka ba da irin na miskini da ya ci da miskini. Maimakon kilo ɗaya ɗaya za ka ba da, sai ka ce a haɗa buhu 30. Wani malami ya ce kai da kake da ƙarfi ba kilo 30 za ka ɗauko ba, haɗa buhu 30 ka ce azumi na nawa ne. Saboda a saumu li wa ana ajzi bihi, a saumu li wa ana ajzi bihi, abin da Allah ya ce shi zai biya. Mala'ika ma bai san ba nawa ne abin da zai biya ka, kuma ka je ka ba da zakka ɗaya ɗaya ka mallaki miliyoyi. Saboda haka malam namu yana shajja'awa duk wanda suke da ƙarfi, tsuha ya same su ko ciwo, su ce a'a, kai ya kamata azumin ka 30 ka ba da buhu 30. Sai ya kawo wannan ayar, wa man tadawwa khairan fa huwa khairul lah. Yana da kyau ba rana ba. Ranar sai in wasu miskinan wanda su ma an sauke musu azumin. Akwai wanda an sauke musu azumin kuma babu abin da za su ci, kuma sai su je duk otal otal inda ake gasa nama babu. Mu dai a nan Damagaram babu wani wuri da ake gasa wani abu. Kenan wanda ba sa azumin ma suna shan wahalar yunwa da kishirwa. Kenan ka samu wanda ba sa azumi kaman ka suko suna da ƙaramin ƙarfi, sai ka dafa abinci mai kyau ka kai wa miskini ɗaya ko miskini biyu, a sa romuwa a yi komai da zai ji daɗi shi ma, yadda in ya sha miya zai riƙa gode maka. A hudda abinci a kwano guda wanda miskini ya ci ya ƙoshi, miskini ya ci ya ƙoshi, ba wanda zai ci ba yana suɗa kwano, bai yi ba. Malamai sun ce kana iya haɗa na wata guda ka baiwa wani miskini wanda shi ma da iyalin shi a gida. In ka haɗa abincin wata guda ka bashi, kaga hankalin shi zai kwanta. Bayan sadaka, bayan fidiyar taka, kuma ka samu ladan shi, kuma ka samu kwancin hankalin shi da na iyalin shi. Ko ka yi kullum kullum, ko kuma ka haɗa gaba ɗaya ka ba da. In watan ya ƙare kana da rai ka tofa ni'ima, in bai ƙare ba kuma sauran ya zama ba fidiya, ya zama sadaka. Sadakar da ka gabatar da ita kan ka je lahira.